To, a gurguje, a ɗan takaitaccen bidiyo nake so sanar da al'umma cewa a tashi da aka yi da sanarwa ko kuma tun jiya da daddare akan rasuwar Musa Mai Sana'a, jarumin masana'antar Kannywood. To, kwanaki dai an yi kururuwar mutuwar Musa Mai Sana'a, wanda wasu da dama suka dinga sakawa a cikin shafukansu, har wasu kuma da dama suka zo suna karyatawa, ana cewa ba haka bane, har sai da shi Musa Mai Sana'an ya fito da kansa a wancan karan ya yi bayanin cewa ƙarya ne, yana nan a raye. To, wannan karan kuma Musa Mai Sana'a shigarsa ko kuma ƙarfi da ya a cikin jam'iyyar APC da irin bidiyoyi da yake yi na nuna cewa yana tare da mai gida ko kuma mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, hakan ya sa wasu da dama ko suke yin amfani da wannan dama na cewa Musa Mai Sana'an dai ga wani hoto da ake ayyanawa na RIP, Allah Subhanahu wata'ala ya masa rasuwa. Kamar yadda kowa ya sani dai, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. In ma mutum ka ce ya mutu bai mutu ba, to dole da kai da shi duk kowanne za a wayi gari kowa sai ya mutu. Irin wannan yaɗa ƙarya da ake yi a cikin shafuka ba daidai ba ne. Kuma Musa Mai Sana'a yana nan hayyan wa afiyan masu yaɗa. Idan kun kula da wannan hoton, na'urar AI ce aka sa aka haɗa hoto yayi a tsaye amma aka mai da shi a kwance. To, dama ana kwanciya gadon asibiti da malin malin ne. Ya kamata kuma ku dinga hankalta da irin wayannan. Kuma idan za ku tuna, wa'annan jarumai guda biyu matan nan da kuke gani, babu wacce ba a sanar da rasuwarta ba, amma haka aka ga ta ci gaba da yin fim. To, dama idan an mutu ana ci gaba da yin fim ne? Ya kamata masu kallo ku dinga hankalta da irin wa'annan ƙarairayin da ake yi a cikin shafuka, ba gaskiya ba ne.